Summa sannan alaika na hore ka ya kai ɗan uwana, bi hibzil uzni da tsare kunne anil gina'i daga waƙoƙi. Wajibi na ka tsare kunnenka daga sauraron waƙoƙi. Wal buduri da abin da yake ba haramun ne ba kuma ba halal ne ba. Surutai ɗai, a zauna ɗai ana hira. A ka zauna inda kunnayenka za su jin alheri. Makaranta ko wajen wa'azu. Yi amraini don al'amura guda biyu. Al'awwalu na farko, musharakatul ƙa'i. In kunnayenka sun ka saurari haramun, to za ka yi tarayya ga mai haɗi fi zambi ga zunubi. Da wanda ya haɗi giba, da wanda ya haɗi alfashan nan, da kai da ka saurara duk guda huki. Wasa mu'uka sun an sama'il hana, haka wani ce, ka saunin lisani anin nuɗuɓi, ya ce kunnayenka ka tsare su daga sauraren alfasha, tamkar yadda ake tsare bakinka daga sauraren alfasha. Fa innaka inda sama'i hana, in ka saurari alfasha, sharikul liqa'ihi, daidai kuke da wanda ya faɗi alfashan nan ga zunubi fanta bai ka faɗaka. Ta yujul khawadiri, motsar da tunanin zuci, wal waswasi da waswasi fil qalbi a cikin zuciya. Zai motsan ma da tunanin zuci da waswasi a cikin zuciya. Walam ga sani rahimakallahu, Allah ka ji kanka, anna kullu lafzin, kowane lafzi, yajibu iqabu da azaba ke wazaba bihi da shi. Duk wata magana wadda in mutum ya kwaɗe ta zai samu zunubi wajen Allah, to ba qad harama Allahu alayka istimta ilayhi, Allah ya hana ma ka saurari wannan maganar. Duk maganar da ya zai in ka saurari, in mutum ya kwaɗe ta ga baki, za a ba shi zunubi, irin alfasha, irin zagin wani, irin ɗumumuwa na lalaci, to wanda ya saurare su shi ma zai samu zunubi. Sannan gaba gare ka an kai ko da irin abubuwan gana wani zamani, galiban sai ga wani ya riƙe waya yana kallon mata, yana kallon mace tana rawa ko makamanci haka nan ga waya. To da wanda ya kalle ta ga waya, da wanda ya tsaya ga matan suna karawa ya kalle su duk ɗaya na fa. Da wanda ya saurari waƙoƙin batsa ga waya, da wanda gaba gare aka yin su duk ɗaya na wajen Allah ga zunubi, ba su da bambanci. To sai a kiyaye. Zai yawa mutane na ganin ai ta waya ta kamar ba komi na ba. To yadda ka san kana ganin mace ga ta ka gane ta, ka ga shawarta haka cikin waya, haka ganin suran mace kai shawarta. Don shi na malumma na zamani sun kai hukunci ga talabijin, Rabiɗatul Alamil Islami, da an ka taru malumma aka ce to mi hukuncin talfiziyon, talabijin wanga? Sai sun ka ce to talabijin hukunci ne hukuncin abin da an ka samai. In an ka sa mai wa'azin marigayi Mallam Shehu na Rima, Allah shiga ta mai tafsiri ne, tafsirin Abubakar Gumi, tafsirin Mallam Jafar Adam, tafsirin wane, karatun wane, kakkalla, to za ka samu lada. In an ka sa mai abin batsa kakkalla, za ka samu zunubi. Sai ka abin da an ka sa mai shi ya hukunci ne. Fa innal qa'ila, wanda ya faɗi, wal mustami'a, da wanda sun ya saurara, sharika ne, masu tarayya biyu na, fi sharril qawli, ga sharrin zance, wa khairihi, da alheri ne. Sallallahu alaihi wasallam.